Su buɗe wuta. Ku ɗauki misali Bello Turji. Ba akwai manya da sun ka aika mai mutane ba, an ka zo an kai magana da shi, sun ka yi tsaye, sun ka hana a yaƙe shi, sun ka nuna an yi magana da shi, har ma ya ba da wasu makamai? Ba akwai manyan da sun kai wannan arewacin Najeriya ba? To Bello Turji yana nan. Mu dai in baka san ko ina ba, zo gabacin Sokoto ka gani. Mutanen Taɗi Bale da sauran ƙauyukan da a tsakaninsu, haka kawai ya ba su notice, ya ce rana kaza bai sun ganin kowa ga gari. Kuma wallahi haka an kai. Gwamnatin tarayya ta sani, gwamna ya sani, mai alhorma sarkin musulmi ya sani, ba wani malami arewacin Najeriya da bai san haka ba. To yaya an kai ana bi Bello Turji a kashe shi, ba a san inda yake ba, amma in ana so a yi sulhu da shi, akwai wasu manya da suna buga mai waya su faɗa mai za mu aiko wa mutane a zo a gane shi. Akwai ranar da cikin wata guda so uku an ka zo wurin Bello Turji. Akwai mai ce muna ba ƙarme wa 'yan ta'adda gindi an kai ba? Dan Sadiyar da ya kama mutane Zamfara, ya halaka wasu, ya amshi kuɗin fansa ga wasu, an ka yi rufa-rufa, an ka ce ai sulhu za a yi da shi. Wasu manya da aka kira manyan arewa sun ka yi rufa-rufa, sun ka gartsatsa da ƙarfi da yaji, sun ka hana a kai mai hari. Dan Sadiya ɗin ga yanzu ya koma haɗa makamai, yana tabbatar da ya zama yanzu yana shirye, yana iya yaƙi. Yanzu shekaran jiya ya tafi ya kai hari, ya kwashe shanu sama da 500. To Allah, akwai zalunci ko babu? Kaduna gada an kai ta kiran yan jarida, ana haɗawa da su, ana wa mutane ƙarya, sai a zo a yi hira da mutum, a shirya da shi, ai mun samu zaman lahiya. Haka yan ta'adda, ku ji ɓannar da sun kai wannan satin. Hatta Birnin Gwari ɗin sun kashe bayin Allah. Don Allah, sun ci amana mu ko ba su ci amana mu ba? Ku te ku bincika Katsina, ko jiya sai da an ka kai hari an kashe bayin Allah da sunan cewa an yi sulhu da yan ta'adda. Muna roƙonka Allah ka isa mu mutanen arewacin Najeriya. Na faɗa muku wallahi, tun da Allah ya faɗi hukuncin yan ta'adda, babu wani abu da za a yi musu in ba wannan ba. Don Allah ma da zai faɗa hukuncin adatu hasarin yayi amfani da ita. Allah ya ce: innama jaza'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqata aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ardi, zalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati azabun azim. Sai Allah ya ce: illal ladina tabu min qabli an taqdiru alaihim fa'lamu anna Allah ghafurur rahim. Bayan wannan hukunci guda huɗu, babu wani na biyar wanda Allah ya ce a yi musu. Allah ya ce: inna ma, abin sani kawai, jaza'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu, sakamakon masu yaƙin Allah, masu yaƙin manzon Allah, wa yas'auna fil ardi fasadan, suna yaɗa banna a bayan ƙasa. Akwai yaɗa banna a bayan ƙasa kamar abin da su Bello Turji kai, su zo su tare mutane, su kashe wasu, su kwashe wasu, su yi raping ɗin mata, su kashe na kashewa, su tafi da wanda suka taya da shi, su sa a kai musu kuɗin fansa. Bayan an kai su koma su kashe mutane. Satin da ya wuce muka faɗa muku cewa cikin Zamfara, Tsahe ta yamma, akwai bayan Allah da 'yan ta'addan nan sun ka kama, sun kai musu bidiyo, sun ka aza musu kuɗin da su waɗanda aka kama ba su taɓa ganin su ba. Cikin su akwai malamin addini, Malam Bashiru mai almajirai, shi an ka sa yayi jawabi. Har yanzu suna can saboda ni kuma wannan ɗan ta'addar da an nan riƙe da su, yaron Ado Aleru na, ana ce mai Alti, saboda an kashe Isu. Yanzu yaron Ado Aleru Alti shi ya aza mutanen nan haraji, ba su da yadda za su yi. Wai kuma wani munafikin Allah ya zo ya ce muna ai ana ina ƙoƙarin da aka yi, ina abin da aka yi na zaman lahiya? Duk wanda adda hannu cikin wannan abin, muna roƙon Allah ya tona mai asiri. Allah ce: wa yas'auna fil ardi fasadan, ni a hukuncin su Allah ce an yuqattalu, a kakkashe su. Kashewa, Allah ce in an kama su Bello Turji a kashe su, babu wani abu da za a saurare. An yuqattalu aw yusallabu, ko a tsire su, aw tuqada aydihim wa arjuluhum min khilafin, ko a kace hannayensu da ƙafafunansu ta saɓani, hannun dama, ƙafa hagu a sare, aw yunfaw min al-ardi, ko a kore su da bayan ƙasa. Zalika lahum khizyun fid dunya. Allah ce wannan azabar da na faɗa ita ce kaskance su a nan duniya, a lahira kuma suna da wata irin azaba mai raɗaɗi. Sai Allah ya istisna'i, ya ce: illal ladina tabu min qabli an taqdiru alaihim, sai dai waɗanda sun ka tuba kahin a samu iko gare su. Bello Turji tuba yayi? Ina manyan banza da sun ka ce sun yi abin nan da Bello Turji, wai har Bello Turji ya ba da makamai. Wasu na huɗu aka kira manyan arewa, wai Bello Turji har ya ba da wasu makamai. Tun lokacin da faɗa muku ni ce wallahi ƙaryata, yaudara ta, cin amana ta, Bello Turji bai ba kowa makami ne. Na faɗa muku cewa su Bashari ma ne da an ka tayi tare da su, makaman da ya ƙwace ga jami'an tsaro suna gwamnati ta bi ƙarƙashin ƙasa ta amso wasu, shi ne aka ce Bello Turji ya ba da makamai. To ga Bello Turji nan ya samu mutane haraji, ya tadda bayin Allah. Wallahi komai rashin imani ka ga halin da ake cika arewacin Najeriya, zaka hushe da kuka. To da Allah ya ce wato illal ladina tabu min qabli an taqdiru alaihim, sai dai waɗanda sun ka tuba kafin ku samu iko gare su. Ku samu duk tafsirin da ake amfani da shi ƙasa Hausa, ba wani malami.
Tafsiri da ya kawo ayar ya fassara ta, cikin fassara ta ya kawo cewa wai ana sulhu da barayi masu ƙwace dukiyar mutane. Ku karanta tafsirin Qur'an al-Azim na babban malami Ibn Kasir, ku karanta tafsirin Imam al-Qurtubi da sauran tafsirai dukkanin su. Kai, Imam al-Muhaddisi na Imam al-Bukhari, ƙarƙashin fassara wannan aya sai ya kawo dogon hadisi, ya ce wasu mutane sun ka zo Madina, sun ka samu rashin lahiya, manzo Allah ya umarni a tafi da su bayan garin Madina, a ba su nono raƙuma da hitsarin raƙuma. Da sun ka warke, sun ka kashe waɗanda an ka ba hukum waɗannan raƙuma. Annabi ya sa an haka su, an haka kashe su. Manzon Allah bayan ya sa an kashe su, sai Allah ya aiko: inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqtalu aw yusallabu aw tuqata aydihim wa arjuluhum min khilaf aw yunfaw min al-ardi. Allah ga hukunci da ya ce a yi musu. Ya Allah, duk mai son a raga musu Bello Turji, Allah ka isan muna gare. Ya Allah, duk mai son a raga musu Bello Turji, Allah ka isan muna gare. To haka mu abin da muka cewa, bayan addu'a akwai aiki. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam isti'idadi yayi, tattali. Na faɗa muku, kowa ya sai bindiga. Wallahi kowa ya sai bindiga. Yanzu ba mustahabbi ba, wajibi na ga kowa ya mallaki bindiga. In kana da mashin na hawa ka sai bindiga. Yanzu dai ta bayyana waɗannan 'yan siyasa makaryata na, mayaudara na, azzalumai na. To yaya za mu yi mu yi maganin su? Shine kuma ka sabunta ƙuri'arka, ka yi addu'a, ka sai bindiga, kuma ka sabunta ƙuri'arka. Wallahi ba daidai na muna bari 'yan ta'adda na zuwa yau su ɗauki 10, gobe su ɗauki 20. Kullum muna cewa an ɗau mutum kaza Zamfara, an ɗau mutum kaza Sokoto, an ɗau mutum kaza Katsina. Ku diba ku ga su manyan arewacin Najeriya ba su da matsala. Saboda ni? Saboda ba su aka kashewa ba. Tsakaninku da Allah, wannan bala'in da aka yi, inda an ɗauki matar shugaban ƙasa ana zama haka? Kuna tsammanin ya an ɗau matar gwamna ana zama haka? Kuna tsammanin ya an ɗauki koda sanata dai arewacin Najeriya ana zama haka? To me yasa mun ka zauna haka? Saboda su suna da yaƙini cewa mutanen arewa da lokacin zaɓe yayi za a baka taliya da 'yan kuɗi ka zo ka zaɓi bala'i. Wallahi kai ba sai an faɗa ma ba cewa yanzu wajibi na kawo kanka mahita. Mutanen ƙauyuka, na sha faɗa muku, ku yi group, da kun kama ɗan ta'adda ku kashe shi. Ku yi group, da kun kama. Rayuwa guda gare ku, rayuwa guda gare. Kan min mitatin illatu hada labul hayati wa hayatin sababu hata arudun lil mauti. Da yawa zaka ga gawar da sababin da yasa ta zama gawa, wallahi neman ya za a rayu. Kawai a ce wai yan ta'adda ƙwarori sun taho da bindigogi sun game gari guda 10 sun tashe su. Ku ji don Allah abin da ka faruwa gabacin Sokoto. Ina yan kasuwar gabacin Sokoto? Ina yan siyasar gabacin Sokoto? Bai kamata ku sai bindigogi ku raba mutanen ku ba? In kwamishinan yan sanda ya tambaye ku, ku tambaye shi cewa ya an kai Turji ya mallaki bindiga. Wallahi kuma ku yi tabbatun maganar doka. Wallahi halin da ake ciki, da a zo a yi raping ɗin matarka kana gani, a ɗauki ɗiyarka a yi zina da ita, a tafi daji da su, ka biya miliyan 50 kuma a kashe su. Na nace da Allah gara mu ji cewa an kama ka. Me aka kama ka? An kama ka da bindiga, wai ka sai bindiga. Yanzu don Allah, ga yadda yan ta'adda suke yi muna, mutuwa bata yi sauƙi ba. Wallahi mutuwa ga mutum cikin izza ya yi rayuwa ta kaskanci. Su yi ma bidiyo, su yi ma walakanci. Kuma wallahi waɗannan yan ta'adda, annabi ya hana mu ba su dukiyanmu. Don manzon Allah akan haka ma manzon Allah yake cewa man qutila duna malihi fa huwa shahidun. Duk wanda aka kashe don kariyar dukiya ta yayi shahada. Bello Turji ya ce kuɗi, ka ce a wallahi kuɗi tun da na halal na ban baka su. Ku yi bala'i da shi, amma ya zaka iya muƙawama da shi? Shine kai ma ka sai taka. Wa man qutila duna dinihi fa huwa shahidun, wa man qutila duna ahlihi fa huwa shahidun. Wallahi lalaci na a zo a sallama ma a ɗauki matarka a yi zina da ita. Wallahi a ɗauki gawarka yahi sauƙi don kayi shahada. Wai kana gudun kai shahada na? Saboda haka abin da nika ce muku, ku ɗaga hannu mu yi abin da mun ka saba. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka da siffofinka. Ya Allah, ya Allah, kai ka iya karewa. Ya Allah, ka kare su Bello Turji. Ya Allah, ka kare su Bello Turji. Ya Allah, ka kare waɗanda sun ka ɗaure wasu Bello Turji gindi. Ya Allah, turuzan birni da turuzan daji, ya Allah ka kare su. Ya Allah, ka yi muna maganin su. Ya Allah, kwamitin sulhu da kan wace shi, Allah ka wace kwamitin su Bello Turji. Ya Allah, wa da kan wace kwamitin sulhu, ka wace kwamitin su Bello Turji. Ya ku al'ummar musulmi, irin waɗanda ba ma ban mai ku yi ta sakan musu. Ba ku mamaki wannan makarantar da taimakon Allah da izza da ƙarfin Allah, ku diba yadda manyan arewa sun kai tsaye sai sun yi sulhu da 'yan ta'adda, amma wannan makarantar ta kalubalanci wannan abin. Shi yasa ko haga manyan arewa yanzu ba su da target in ba makarantar gaba, saboda bala'in da suka shiryawa ƙarƙashin ƙasa ta ma 'yan ta'adda mahita. Allah ya roshe wannan. Yanzu don Allah, ko yau an haka shi Murtala Asa da buƙata ce bata biya ba. Yau me hukuncin zuwa sulhu da 'yan ta'adda Najeriya? Ta'addanci. Yanzu da an gane ka daji wurin sulhu da 'yan ta'adda, ɗan ta'adda hake. Don Allah, an yi nasara ko ba a yi ba? Sako ya kai ko bai kai ba? Shi yasa ne faɗa muku, hatta rigingimun da kun kaji sun taso tsakanin Murtala Asada da ɗan ƙaramin ministan tsaro, agaji na an ka nema da shi. Saboda haka an ka ɗauki karatuttuka da bayanan da Murtala Asada ya yi an ka yaɗa don su ɓoye wasu masu gidajensu.
Kuna fahimta? Wasu masu gidajensu sai sun kaɓo shi ko da yake galbuna sai ya tare haɗan ga haɗan nan ya zama mai matsala. Ko tambayan muna su ina magana kotun Murtala Asada. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.